Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan tasha tamu mai albarka. Sunana Abdullahi. Kamar yadda kuka gani tun a title na wannan bidiyo, na rubuta cewa amfanin usage data a wayar Android. Eh, haka ne, amfanin usage data a wayar Android. Saboda haka a wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake amfana da usage data. Amma kafin ‘yan uwa su san amfanin data usage, na san wasu za su yi tambayar menene ake cewa data usage. Shi data usage wani tsari ne da kamfanonin da suke haɗa wayoyi, musamman ma waɗanda suke ɗauke da manhajar Android, suke sakawa wayoyin domin ba da damar wanda yake amfani da su ya san ƙiyasin datar da ya yi amfani da shi tun farkon saka layin shi, ma'ana SIM card a wayar tashi. Sannan amfanin shi shine za ka san yawan datar intanet da ka yi amfani da ita a wayanka, ma'ana yana ɗaukar dukkan bayanan datar da ka yi amfani da shi wajen shiga intanet da kuma social media. Sannan zai sanar da kai yawan MB da kowane application ya ci yayin da kake amfani da shi. Sannan za ka iya amfani da shi wajen saita datar da kake so kai, wato da kake so ka yi amfani da shi a rana ko a wata da kuma dai tsawon wani lokaci. Ku biyo mu domin in ɗan baku wani ɗan taƙaitaccen misali. Nemo wurin da aka rubuta setting, ga yanan kamar haka, sai ka clicking. Bayan ka yi clicking, sai ka nemo wurin da aka rubuta data usage, ga yanan kamar haka, sai ka click. Bayan ka yi clicking, zai nuna maka dukkan bayanan layukanka, ma'ana bayanan datar da ka yi amfani da su a layukanka da kuma wayan naka. Misali, kun ga ga nan Airtel ya nuno mana mun yi amfani da wato gigabyte 4.78. Sannan MTN shi ma ya nuno mana mun yi amfani da wato MB 201. Sannan idan muka koma wajen mobile ɗin nan, za ku ga wata ƴar kibiya da ta yi sama, sai mu clicking nata. To, bayan mun yi clicking nata, kun ga ta nuno mana WiFi, sai mu clicking nashi. Kun ga shi ma ya nuna cewa tunda muka fara amfani da shi a wannan wayan, ya nuno mana cewa mun yi amfani da MB 59.7. To, kun ga ya nuna kuma yau ba mu yi amfani da shi ba kwata-kwata.
Sannan idan kana so ka ga bayanan kowane layi, ma'ana datan da ka yi amfani da shi a kowane layi da kuma application ɗin da ya ci maka data, da kowane dai application da ya ci maka data, to sai ka bi wannan matakin kamar haka. Kun ga ga nan kamar inda aka rubuta Airtel NG da MTN NG, to sai mu clicking ɗin Airtel NG misali, ga nan. To, kun ga ya nuna cewa wato ga irin application ɗin da muka yi amfani da shi nan wajen shiga intanet ko kuma wajen amfani domin shiga intanet, ga nan kamar haka, inda aka rubuta wajen app usage ɗin nan. In kuka yi wato sama, za ku ga inda aka rubuta YouTube. Za ku ga cewa ya nuna mun yi amfani da gigabyte 1.82. Sannan Chrome ma ga nan, shi ma mun yi amfani da gigabyte 1.27. Sannan Google Play Store shi ma ga nan, mun yi amfani da wato megabyte 729. Sannan Remove App shi ma ga nan, megabyte 352. Sai Intro Maker shi ma ga nan, wato 166. To, haka dai zaka bi duka, za ta jero maka application ɗin da kai amfani da shi wajen shiga intanet, ma'ana yawan MB ɗin da ya ci a wajen shiga intanet. Haka shi ma MTN in ka je, haka shi ma zai nuna maka iya application ɗin da kai amfani da shi wajen shiga, wato wajen shiga intanet. To, idan kuma kana so ka seta yawan wato MB da kake so wayanka ta ci ma, to nan ma ga matakan da zaka bi. Bayan ka gama diba waɗannan bayanan gaba ɗaya, sai ka dawo baya kamar haka. Bayan ka dawo baya, sai ka sake shiga data usage kamar haka. Bayan ka shiga again, to za ta nuno ma waɗannan bayanan. Bayan ta nuno masu, to abin da za ka yi la'akari da shi a nan, datan ka wanda yake a kai yanzu, ma'ana wanda kake amfani da shi domin shiga intanet, to shi ne za ta iya binciko ma, wato za ka iya seta shi kai tsaye, ma'ana za ka iya seta limit ɗin datan da kake so ka yi amfani da shi a yau ko kuma dai tsawon wani lokaci. Misali, in kana son ka seta shi daga abin da ya shafi wato May ko kuma May zuwa wato kamar in ce maku abin da ya shafi Augusta da dai sauransu. To duk za ka iya amfani da wannan. To mu je ga aikin kai tsaye, sai mu je mu nemo wato layin mu wanda yake kai, ma'ana wanda muka yi selecting ɗin shi a matsayin za mu riƙa amfani da shi ne wajen shiga intanet. Misali mu kun ga yanzu ga nan MTN ne muka yi amfani da shi, ko kuma muke amfani da shi wajen shiga intanet, ga nan misali kamar haka. To abin da za ka yi, bayan ya nuna maka cewa bayan ka yi clicking ɗin shi ya nuna maka kamar haka, to sai ka je can ka kunna datan ka kamar haka. Misali ga nan kamar haka. To bayan ka kunna datan ka kamar haka, to datan zai soma aiki kamar haka. Zai soma aiki kamar haka. Kai tsaye abin da za ka yi, in ka lura za ka ga akwai
wani statistic na datan layin ka,
wato kamar in ce maku zane haka wanda yake nuna alamar calculation na iya datan da kake aiki da shi, sai ka clicking ɗin shi kamar haka. To bayan ka yi clicking ɗin shi, to zai kawo maka wannan abun kamar haka. To kun ga abin da ya nuna nan gun, kun ga in kuka lura daga can jikin wannan wato layin da ke jiki, za ku ga akwai wani layi wanda yake ba
akwai wani horizontal lines, ma'ana layin da ke kwance.
Akwai wanda yake, akwai inda aka rubuta 2.9 gigabyte. To wannan ya nuna cewa da zaran ta kai wannan 2.9 gigabyte ɗin nan, to datan ka za ta ɗauki automatically, kuma ko da ka sake kunna ta bayan wani lokaci za ta sake ɗaukewa, har sai ka saita shi wannan wato wannan usage data ɗin nan, ko kuma ka kashe shi gaba ɗaya. To yadda za ka saita shi, ga nan wajen wannan horizontal line nan dogo, to sai ku ɗan jawo shi haka. To kun ga a hankali, kun gani, kun ga yana tafiya a haka, ga nan, kun ga yana ragewa a haka, a haka, a haka, a haka, ga nan tun daga mega wato gigabyte 2.90, za ku ga cewa ya dawo, ga nan yana ta ragewa, yana ta ragewa, yana ta ragewa. Za ku ga yana ta ragewa, yana ta ragewa, yana ta ragewa, ga nan. To daga ƙarshe za ku ga ya koma zero. To wannan zeron da ya koma ya nuna kenan cewa ka kashe shi wannan usage data ɗin kenan. Saboda haka ba zai sake baka matsala ba, ko da ya kai munzalin da ya kasance cewa ka saita shi, to ba zai baka matsala ba. Ma'ana dai ka riga ka kashe shi kai tsaye, saboda haka ba zai ƙara baka wata matsala ba. Amma idan misali ka bar shi a haka, ya kasance ka bar shi a gigabyte, a megabyte 400, ko kuma ga nan wato megabyte 600, gashi nan dai haka dai da sauransu, haka haka kai ƙarshen shi misali ga nan. To ga nan dai, ga nan muna ta jan shi yana ta tafiya, za ku ga ya kai wajen, to ga nan dai ya kai wajen aƙalla wajen TB, kun gani, wajen abin da ya shafi kusan 12 TB. To kun ga ya wuce ma'ana gigabyte ba, ya yi ƙarfin gigabyte. To sai ku yo ƙasa haka dai, haka dai za ku ta saita shi dai yadda kuke son shi, iya yadda kuke son wayan ku ta yi muku amfani da datan ku, to iya haka kuke so ku yi aiki da shi. To wannan shine hanyar da zaka bi domin ka saita datan ka, ma'ana ka saita data usage idan kana so ka yi amfani da iya limit ɗin datan da kake so ka yi amfani da shi a wayanka. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da zaka bi domin ka saita ta. Sannan kuma na nuna muku hanyar da zaka bi domin ka kashe shi usage data ɗin idan kana so ka kashe shi gaba ɗaya. Shi ne ta wannan hanyar da zaka bi. In ka kashe shi, ga nan za ku ga daga ƙasa ya koma 0.00, ma'ana kenan ka kashe shi gaba ɗaya. Saboda haka ba zai tsara baka matsala ba. Kuma insha Allahu ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokaci kenan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu da ku. Da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sa'annan kuma ya ilmantar da ku. Muna da ƙara tunatar da ku, idan ba ku mana subscribing ba, ku mana subscribing, sa'annan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen da za mu ɗora su. Da haka muke cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sai wani lokacin.